Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da ƙara saduwa a wannan bidiyo a wannan YouTube channel tamu mai suna Blockchain Technology TV, wato VTTV01. So a yau wani alkhairi ne ya samu, ce to bari ne mana bidiyo saboda mu ga yadda abun yake. Wani abu ne mai suna Subisun app, staking ne ake yi under Su staking pool. So da farko, in yau ne farkon zuwan ka, ka manta ka danna mana subscribe a wannan YouTube channel mai albarka, ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai duk wani bidiyo in mun ɗora, ba za ka ringa missing ba. Sannan kuma kai mana liking, kai comment kana tambaya, ka yi kuma sharing domin 'yan uwa su amfana. Sannan ka duba description domin samun link ɗin da za ka yi participating a cikin wannan benefit da aka samu, wannan alkhairi da aka samu. Wannan bidiyo zai iya zama episode guda biyu ko guda uku. So wannan dai shine episode na farko da ikon Allah. So zan saka shi a wannan YouTube tamu da sauran episode da zan saka. Na farko zan nuna mana, ko in ce zan gaya mana cewa idan ka ga link ɗin a description, za ka gan shi a description, sai ka taɓa, zai kawo ka Telegram ɗinka, zai zo ma da start. Definitely zai kawo maka launch, sai ka danna launch. In ka danna launch zai buɗe. Shi kamar yadda kuke gani, mun danna launch. Zan nuna mana yadda za ka yi depositing wannan Su ɗin naka domin ka rinƙa samun wannan. Ga shi na farko kun ga an ce my stake, ga kuma net ROI ɗin da mutum zai samu. Inda tsarin yake shine, a yanzu minimum deposit da za ka yi fara staking da shi shine Su guda ɗaya. Su kuma yana wajen dala 4 da wani abu a yau a kasuwa, wajen 4.4 cent, $4.4 cent a kasuwa, wanda za ka iya zuwa ka saye shi a OKX, sorry, a Bitget ko Bybit ko Binance ka tura. Idan kuma haka zai baka wahala, so muna sayarwa, za ka iya min magana. Kuma wasu daga ciki ko wasu numbers da na ware mutum biyar zuwa 10 wa'inda in dai za su yi, in dai sun ga bidiyon nan suna so su yi, zan haɗa da phone number na inda, ma'ana description kenan, tunda YouTube ne. So duk ma dai inda kake dubawa ka duba, za ka ga akwai phone number na. So mutum zai iya min magana, zan masa wani ɗan discount domin ya participating, a haɗu a yi benefiting tare. So idan ka zo nan gurin, za ka samu 1% za ka fara samu, shine na kwana 5. Ma'ana kullum kana da 1% na abin da ka saka. Wannan minimum in shi ka saka, ma'ana ɗaya, amma za ka sa kamar ɗaya da ɗigo kamar 12 saboda yanayin gas fee da sauransu, da abu ne na blockchain. So za ka sa kamar 1.12, let's say shine minimum, za ka samu 1% nashi daily har na kwana 5. Daga nan kuma zai increasing da 0.5%. Wannan Su ɗin da kake sawa yana zuwa staking pool ne direct, inda aka yi staking na inda shi project ɗin suka yi staking na nasu Su ɗin a ciki, kai ma naka yana shiga can, shine ake baka wannan percent ɗin. Za a ƙara maka da 0.5% ya zama 1.5% kake samu kullum har na kwana 5, zai koma kuma 2% har dai sai ya je ƙarshensa, shine 4%. So shine za a iya kira da kamar 400% kenan na wannan ɗinka, na abin da ka yi fara da shi. Za kuma ka iya ƙarawa in kana so. Idan ya kai kwana 100, so ya yi expire, staking ɗinka ya yi expire, ya gama, za ka iya ƙara staking idan kana so. Wannan shine. Sannan minimum withdraw da na duba shi ma sai ya kai 1 Su za ka iya yin withdrawing ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, muka taɓa withdraw ɗin nan, za mu ga an ce "All your earnings will be automatically withdrawn to the address you entered below. Minimum withdrawal 1 Su." So wallet address da za ka saka, sun yi recommending ka using decentralized exchange wallet kamar Su wallet, akwai ta, za ku iya zuwa Play Store ku sauke. Akwai kuma Ton Pocket, sorry, Token Pocket, akwai kuma Trust Wallet. Dukansu suna supporting Su blockchain. Za ka iya zuwa ainihin ta farko, ita ce ainihin ta Su ta kan blockchain ɗinsu direct, kamar yadda sauran blockchain suke da wallet kamar Phantom, Trust Wallet, MetaMask da sai sauransu. So idan za ka yi deposit, na farko abin da za ka fara yi shine, kuma banda wannan akwai sauran wannan, saboda akwai gurin token ɗin nan, kuka zo za ku ga Akwai token ɗinsu mai suna Bison token wanda zai zo kan wannan kan shi Sui blockchain, kuma sai an samu adadin 2 million gold sannan za a yi launching. Sannan kuma za ka na earning SBT token ɗin, wannan shine Bison token ɗin. Za ka na earning shi. Sannan total supply ɗin shi miliyan 100 ne. Community za a ba su 65%, listing 20%, dev za su ɗau 5%, marketing za su ɗau 10%. Ga shi nan aka ce tokenomics ɗinsu ne nan, first to third quarter of 2025. Our product coming soon, Sui staking done. Shi kuma wannan SBT token, SBT shi ma is done. Akwai P2E games in progress, Sui swap 30%, charity in progress, Sui blockchain education, Sui Bison e-commerce, SBT P2P and SBT app. Akwai community ɗinsu da ake yin AMA kullum a Telegram ƙarfe 2. So zan saka ma link ɗin community domin ku joining, domin ku rinƙa attending wannan AMA ɗin. So wannan shine kamar, so daga first quarter to third quarter na 2025 muna sa ran shi kansa SBT token ɗin zai shiga kasuwa. So bidiyon bana so ya tsayi, zan yi shi a gurguje. So yanzu nan mun dawo, sai mu taɓa deposit, za a ba mu wallet address. Aka ce send Sui to the address below on the Sui network to automatically stake your Sui. Minimum deposit is 1 plus 0.01 Sui estimated gas fee. So sai ka kwafi wallet address ɗin nan, sai ka je ka tura. So amma dai kamar yadda na faɗa kusa 1.12 zai fi sauƙi. So yanzu zan tafi exchange ɗina domin turowa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zan saya ne under ma limit order kawai. Zan sai Sui 1.17. Zan taɓa buy, zan yi confirming na order na. Order na ya shiga, na jiran farashi ya koma 2369 ɗin nan, 4.2369, domin a sai mun Sui ɗina direct. So zan ɗan tsaida bidiyon sai in jira. Za ku iya saya a market order, amma abin da ya sa na sa limit order, wani lokacin in bai kai wani adadi ba baya sayuwa a market order. So order na yayi, na saya. So zan je in tura 1.12, sannan su kuma exchange ɗin nan na Bitget za su yi charging su. So da haka zan zo sai na tura Sui ɗina direct. Gashi nan na muku yadda ake turawa. Za ku taɓa, kun taɓa withdraw kamar yadda kuka gani, sai ku zo minimum da ake turawa daga nan guda ɗaya ne. Su ɗau network fee na 0.0467. So zan sa address ɗina. Ka tabbatar wannan address ɗin shine, sannan yana kan Sui network, sai ka saka 1.12 misali. So okay, sai dai in saka 1.67, sorry, saboda ya tafi daidai. So 1.12 zai je, sannan za a ɗauka network fee da sauransu a duka. Sai in taɓa withdraw. So a gurguje sauran process ɗin ba sai na wannan ba, kowa ya san ya zai yi. In yi confirming, za ka je ka sa authenticators ɗin da ko ince security factors ɗin da ke kan wallet ɗinka. In authenticator ne za ka sa, amma email ne a tura ma code da phone number za ka sa da sauransu. So idan ka gama, ka tabbatar ya je successfully, daga nan sai ka koma cikin Sui Bison app. Yawwa, so sai ka taɓa initialize stake. To kamar yacce kuke gani, gashi nan ina initializing na staking ɗina, wanda 'yan sakanni ne ko in ce 'yan mintuna zai ɗauka kafin ya wannan. Already na gama turawa kenan. So wannan shine kawai abin da ake, abu ne very simple and easy. Aha, your staking balance will be updated shortly. So sai in ɗan jira, zai yi updating shortly insha Allah. Yawwa. So kar ku manta ku yi mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ai mana like, ai mana sharing domin 'yan uwa su amfana. Wannan opportunity ne mai kyau gare mu wanda za mu yi rocking 2025 da shi insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Next episode zai zo wanda ba zai kai wannan yawa ba in Allah ya yarda.